A wannan zama insha Allah za mu yi ishara zuwa ga wasu abubuwa muhimmai wanda na san duk wani musulmi ba zai zanto bai san su ba, sai dai kawai a ƙara tuna masa, a ƙara jawo hankalinsa akan waɗannan abubuwa domin ya fahimci matsayin da yake kai kuma ya gane muhimmancin abin da yake yi. Kada ya ɗauka abin da yake yi ɗin nan kawai harka ce ta duniya, a nan za a yi ta ta ƙare. A'a, ya fahimci cewa wani abu ne wanda shi karan kansa wani yanki ne na addininsa. Idan ya kiyaye shi to addininsa ya kiyaye. Na farko, dole ma'aikacin da zai yi harkar lafiya ko harkar jinya, kamar kowane irin aiki da mutum zai yi, ya zanto akwai ikhlasi a ciki, ya zanto ya sanya Allah subhanahu wataala shi kadai a zuciyarsa, ya zamo dan Allah yake, dan neman yardar Allah yake yi, dan ya samu matsayi a gurin Allah yake yi, wanda shine ikhlasi a kansa aka gina komai. Mun sani cewa rayuwar musulmi gaba ɗayan ta kacokam duka wani motsi tashin ɗan adam musulmi da wani faɗi tashinsa ibada ce. Ba wai kawai sallah, azumi, zakka, karatun alƙur'ani, zikiri, tasbihi kaɗai shine ibada ba. Wannan wasu ɓangarori ne na ibada, amma duka wani motsin ɗan adam ana so ya gina shi akan neman yarda Allah, to sai rikide ya zama ibada. Wa inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kace inna salati, lalle sallata, wa nusuki, qul inna salati wa nusuki, da kuma yankan da nake yi. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati, da rayuwata da mutuwata. Aka ce da rayuwa da mutuwa, ma'ana gaba ɗayan rayuwarka har zuwa mutuwarka. Lillahi rabbil alamin, na Allah ne ubangijin halitta. To kaga ashe da rayuwar dan adam ka cokam ya kamata ya sadaukar da ita ga Allah subhanahu wataala, ko menene yake yi, da zanto yana yi ne dan Allah subhanahu wataala, saboda Allah subhanahu wataala ya halicce shi ne domin ya zanto mai bautarsa. To in ka takaita bauta a cikin masallaci kadai, ko lokacin da mutum ya daudar doma ya tafi masallaci lokacin da yake cikin bauta, to zai zanto rayuwar ɗan adam mafiya yawancin lokutan sa ba bauta yake ba kenan. Wanda kaga wanda ya saba da abin da Allah subhanahu wataala ya ce, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce dan ɗan adam ya bauta wa Allah, Allah ya yi shi. Ashe kaga abin da wanda yake nufi shine dukkan wani motsin sa da dukkan wani faɗi tashin sa, kowane irin aiki yake yi, ya kawo Allah subhanahu wataala a zuciyarsa, sai wannan aikin ya zamo dan Allah. Allah subhanahu wataala ya yi umarni da ikhlasi a wurare daban-daban a cikin Alƙur'ani, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din, ala lillahi ad-dinul khalis, qul illaha a'budu mukhlisan lahu dini. Ayoyi daban-daban wanda suka ja hankalin dan adam zuwa ya zanto mai ikhlasi, mai yi dan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Dukkan ayyuka suna tabbata da niyya ne, kuma kowane mutum yana samun sakamakon abin da ya niyyata. Saboda duk abin da kai niyya shi zaka ga sakamakonsa. A musulunci, kamar yadda muka ce, dukkan ayyukan mubahat, abubuwan da suke halal ne, ba wai an sa su cikin rukunin sallah ko rukunin nafilfilu ba, amma kuma an halatta maka su, kamar neman abinci, kamar ka ji yunwa ka ci abinci, ka ji bacci ka kwanta ka yi bacci. To waɗannan abubuwa duka in ka tsarkake zuciyarka, ya zanto ka yi su da kyakkyawan manufa don Allah, to sai su rikide su koma ibada. Haka musulunci ya nuna mana. Duk wani abin da asali kowane ɗan adam yana yin sa don buƙatar jikinsa ce, buƙatarsa ce, amma in ya ɗauke su da kyakkyawar manufa kuma yana yin su don su taimaka masa kan wani abu da Allah yake so, to Allah yana juyar da waɗannan abubuwa su koma su zama ibada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa nafaqatur rajuli ala ahlihi yahtasibuha sadaqa. Wato mutum ya ciyar da iyalansa, ya ciyar da matarsa da ƴaƴansa, idan yayi wannan dan Allah to sadaka yake. Wato kamar ya ɗauki dukiyarsa ne ya ba mu wasu dan Allah dan ya taimaka musu. To haka nan ciyar da iyalanka ma, duk da cewa an san wannan wani abu ne na ɗabi'a, na jibilla, hatta dabbobi suna yin wannan. Dabba tana kawo ƴaƴanta abinci. To amma kai musulmi, idan kai abin da kyakkyawar niyya cewa kana yi ne dan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ka yi kuma kana son ka samu lada, to Ubangiji zai baka lada akan wannan. Wani hadisi ne sahihi, yana cikin Bukhari da Muslim. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa Sa'ad ibn Abi Waqqas lokacin da yake kwance baya da lafiya, yake cewa innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allah illa izdatta biha darajatan wa rif'a hatta al-luqma tarfa'uha ila fi imra'atika. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce Sa'ad ibn Abi Waqqas, duk wani abin da zaka ciyar, duk wani abin da zaka ciyar dan Allah, to zaka ƙara samun ɗaukakar daraja da matsayi a wurin Allah, hatta lomar da zaka kai bakin matarka. Hatta mutum ya ɗauki loma ya sa wa matarsa a baki, in dai zai sa Allah a zuciyarsa kuma ya yi wannan ne domin neman yarda Allah, to wani abin zai koma ya zama ibada. Mu'adh ibn Jabal yana gaya wa Abu Musa al-Ash'ari wata rana da suke tattaunawa. An san Mu'adh ibn Jabal da Abu Musa al-Ash'ari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura su Yaman domin su je su karantar da mutane tauhidi. To a wani lokaci suka haɗu, shine Abu Mu'adh ibn Jabal yake cewa Abu Musa al-Ash'ari, inni ahtasibu nawmati kama ahtasibu qawmati, inni ahtasibu nawmati kama ahtasibu qawmati. Nakan nemi lada a cikin bacci na kamar yadda nake neman lada a cikin tsayuwar dare. Wato baccin da nake kwantawa in yi, nakan yi shi da niyyar Allah subhanahu wataala ya bani lada da wannan baccin, saboda zan samu ƙarfi da kuzari in tashi in yi wani abu mai kyau. To haka nan nake ganin wato neman lada a cikinsa kamar yadda nake ganin neman lada a cikin ƙiyamun laili. To wani abu muhimmi ne ƙwarai da gaske ga dukkan wani wanda zai fuskanci wannan aiki gagarumi wanda yake da alaƙa da rayuwar duk wani mai rai, ita shine aikin lafiya. Ya zanto ya shiga abin da kyakkyawan niyya kuma ya sa Allah a zuciyarsa ko menene yake yi, zai ga cewa Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara masa matsayi a gurinsa, ya ɗaukaka darajarsa, kuma zai samu ɗimbin lada a cikin ma'auninsa ranar gobe kiyama a sanadiyar wannan aikin wanda da shi ne yake tallafa rayuwarsa.